الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau ranar Laraba ta bawa ranar samu, yau 3 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 18 ga watan 10 na miladiya 2023. Muna wannan gida mai sirri mai albarka, gida inda ake hidimtawa al'umma, wato mu'jizan nan ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wato ina nufi wannan tsangaya kuma wannan halka ta hidimar Alƙur'ani a wannan gida na almarhum Alaramma Malam Hamisu Tudun Murtala. Allah ya daɗa dilmiya shi cikin rahamarsa da gafararsa, kuma ya yi albarka a bisa wannan usura daga ‘ya'yansa tun daga Sheikh Malam Barhama har zuwa na ƙarshe da sauran kadiman waɗannan gida da kuma malamai da suka halarci wannan tattaunawa da za a yi a cikin janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan lokaci wanda aka bamu daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. To ita lamba taran nan daman a kanta Alƙur'ani ya sauka. Wannan awa ta ƙarfe 9 ɗin nan da muka shiga ciki zuwa 10, wata iriyar lamba ce mai asararai. Asararen halitta gaba ɗaya yana kan lamba 9. Kuma hatta waɗanda suka haddace Alƙur'ani a gaban manzan Allah a zamanin manzan Allah, hafizai tara manzan Allah ya samu a zamaninsa. Mutum tara ne suka haddace Alƙur'ani. Akwai Sayyidina Usmanu yana daga ciki, akwai Khalid bin Zaid yana daga ciki, da sauran kaman Zaid dan Sabitu yana daga ciki da sauransu. To wannan lamba 9 da aka ba mu ƙarfe 9 ɗin nan ba ƙaramin asirari ba ne. Duk da daman na tambayi su a jagororin wannan zama, an karanta musu littafin Faidal Ahmadi a wasu shekaru da suka gabata. To amma wannan zama an nemi a karanci tarihi sira ta manzan Allah. To kuma sai zamana wannan lamba ɗin da muka yi magana, shi Allah sunayen nan da ka gani 99, ba zai ce ma sunayensa 100 ba ne, ko ba zai ce ma sunayensa 1000 ba ne. A'a, sunayen 99 ne, saboda lamba tara ce ba za ta karye ba. Saboda in ka tara wannan taran, ka tara ta tara, tara da tara, lamba 18 za ta koma. To har yanzu lambobi ne ƙwaya biyu tsayayyu. Wajibinka ka sake tara ɗaya da wannan takwas ɗin. Ɗaya a tara da takwas za ta baka lamba 9. Sannan shi Alƙur'ani an saukar da shi a lamba 9, saboda Allah ya faɗi surar da ya saukar da Ƙur'anin. Ya ce inna anzalnahu Fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri. Abdullahi dan Abbasu hibrul ummati, wato farfesa ne na ƙarshe a gaban manzan Allah, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Abdullahi dan Abbas addu'a, ya ce Allahumma allimhu ta'wila wa faqihuhu fid dini. Allah ka sanar da shi sanin ma'anar Ƙur'ani kuma ka bashi fahimta fa'iƙa a cikin addini. Shine Abdullahi ɗan Abbas, yana daga cikin abadila na manzan Allah. Akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Abdullahi ɗan Umar, akwai Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi da sauran irin waɗannan abadila na gaban manzan Allah. To shi Abdullahi ɗan Abbasu shine wanda annabi ya masa addu'a, ya ce Allah ka sanar da shi ƙur'ani tsantsa da ma'anoninsa. Sai wato da ya kalli suratul qadari yana yake cewa shi abin da ya fahimta da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mu muka saukar da shi, shiwa shi alqur'ani, fi lailatul qadri, a cikin daren nan mai ɗumbin daraja, mai kima a gurin Allah da al'umman manzan Allah. Allah ya ce da manzan Allah wa ma adraka ma lailatul qadri, ya rasulullahi ka san girman lailatul qadri kuwa? Bari mu gaya ma girman lailatul qadri. Sai Allah ya ce lailatul qadri khairun min alf shahrin. Daren lailatul qadri ya fi daga watanni 1000, shekaru 80 kenan da wata 4 da wasu 'yan kwanaki. To wannan sai Abdullahi dan Abbas ya ce a lailatul qadri ana neman sa a goman ƙarshe, kamar yadda hadisai na sayyidina Rasulullahi suka yi magana, a neme shi a mara ko dai daren 21, ko dai daren 21, ko a neme shi ko dai a neme shi a daren 21. Batirin ya yi sanyi wa Allah ko sake. Ko dai a nemi daren Lailatul Qadari a daren 21, ko a 23, ko a 25, ko daren 27, ko daren 29. To dama Allah yana da wata ƙa'ida, yana da wata sunna. Shi lamarin Allah gaba ɗaya mara ne, in ji manzon Allah. Ya ce inna Allah wutrun yuhibbul wutra. Allah tilo ne kuma yana son abin da yake tilo. Abdullahi ɗan Abbas sai da ya rantsuwa ya ce billahi azim, duk wanda yake neman daren da aka saukar da Alƙur'ani, daren nan na Lailatul Qadari, to ya neme shi a daren 27. Sahabbai sun tambayi Abdullahi ɗan Abbas, wace hikima ka gani ka sami ittifaƙin cewa daren Lailatul Qadr yana daren 27? Ya ce ai Allah ne yake maganar, kuma ni manzon Allah ne ya roƙa min fahimtar magana Allah. Saboda Allah ta yi inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri. Yace alqadaru, wato lailatul qadri sau uku ta zo a cikin wannan sura, kuma harufanta guda tara ne, saboda akwai lanjaye, akwai ya, akwai lanjaye, akwai takuri. Lailatu, lanjaye, ya, lanjaye, takuri, harufa huɗu ne. Sannan akwai alƙadar, akwai alif, akwai lanjaye, akwai kafin ƙaume ruwa kenan, akwai dal, akwai ra. Waɗannan harufan su kuma guda biyar ne. Idan ka haɗa huɗu da biyar za ta baka tara. To ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, tara ta ɗaya kenan. Wa ma adraka ma lailatul qadri, tara ta biyu kenan, 18. Lailatul qadri Tara ta uku kenan, 27. Saboda haka a daren 27 aka saukar da Alƙur'ani, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Kuma ita 27, duk lokacin da kaga 27 tsayayya, lamba tara ce, saboda biyu a tara da bakwai, tara za ta dawo. Ya ce to a wannan daren aka saukar da Alƙur'ani. Shi yasa hafizan Alƙur'anin suka zama guda tara a gaban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan wannan tara tana da munasaba da lamba bakwai saboda mara ce. Kazun nan ina jin shugabannin kotuna na Najeriya, tun daga Court of Appeal da za a yi ko har zuwa Supreme Court, shari'ar da suke yankewa, ko dai alkali ɗaya yanke ma hukunci, ko uku, ko biyar, ko bakwai, iya nan suka tsaya. Tsakanin bakwai da tara akwai munasaba, amma zan ƙarasa taran in lokaci yayi, zan dawo kan maganar bakwai in lokacin bai cinye ba. Wannan tara da Alkur'ani yake magana da ita, idan ka duba ta da kyau, sunayen Allah ne, ba ta karyewa ita tara. Kamar yadda muke faɗar wannan, duk da a majalisanmu na bana gaba ɗaya ba mu tattauna akan wannan asarari na Allah ba. Ita tara ko so nawa za ka yi da ita, za ta nuna ma ita 'yar halacci, ba za ta karye ba har abada, har duniya ta tashi, duniyar masu lissafi ba za ta karye ba, saboda shi daman lissafi shi ake kira ilimi, da shi Allah ya kirawo kansa. Wa kafa billahi hasiba, wa kafa bina hasibin. Haka dai zaka ji Allah ya ce mu fa masu lissafi ne, inji Allah. Allah da wannan ilimin yake wa kansa kirari, mu fa masu lissafi ne, mu fa mun sari'ul hisab, shi fa mai saurin lissafi ne Allah. Saboda haka wannan lambar ba ta karewa. An kace tara sau ɗaya tara ce, tara sau biyu 18, ɗaya tara da takwas tara, tara sau uku 27, biyu a tara da bakwai tara, tara sau huɗu 36, uku ce da shida. To sai kaga uku a tara da shida, haka kwaka duniya ta tashi. Shi ilimin lissafi ba wani kokonto, ba ƙila wakala, ba kawai ɗaya a tara da ɗaya biyu, ba wani ƙila wakala, haka yake har abada ba canji. Ta zo da haka wannan tara, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zo. Da yawa muna karantawa asira, Annabi shekara 7 yayi a duniya, amma bakwai ɗin sau tara, tara ɗin sau bakwai, shine shekara 63. Ba zai karye ba saboda Rasulullahi ne. Ba zai yi shekara 64 ba, kuma ba zai yi shekara 62 ba, domin 62 takwas ce, gidan takwas kuma karyayye ne a lissafi. Saboda haka manzon Allah shekara 63 yayi a duniya. Haka yake asira, ya yi shekara 63. Uku a tara da shida tara ce. Masu sira suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mataye tara, ba zai karya lissafin ba. Sai da Aisha tana yan shekara 9 ta tare da manzan Allah, kuma ta yi shekara 9 a gaban manzan Allah. Tana yan shekara 18 manzan Allah ya wafati, kuma ya ce ku riƙi rabin ilimin addininku a gurin wannan je yarinya. Shekara 9 sau biyu ta yi. Mahaifin manzan Allah a wani ƙauli yana ɗan shekara 18 ya bar duniya, tara ce sau biyu. A wani ƙauli mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 25 ya bar duniya, walidin manzan Allah. Nan gidan bakwai ne, gidan bakwai ne. In an ce 25, bakwai ba ta karye ba, bakwai ba ta karyewa maraci. Ala sabil misali, wala Allah ba zan zo cikin lissafin bakwai ba, amma dai adadin annabawa kullum abin da za ka ji malamai sun gaya ma dubu nawa, 120,000.
Da dubu nawa? Da 4,000. To da su Allah ya bige duniya. 100, 20, 4, 1, 2, 4. Ɗaya a tara da biyu, uku. Uku a tara da huɗu, bakwai. Kaga nan gidan bakwai ne. Ashabu badarin, ko kuma in ce adadin mursalina, adadin manzanni da Allah ya turo. Manzanni 313 ne. 313, 313. Uku a tara da ɗaya, nawa kenan? Hudu. Saura uku ƙarshe. In ka tara bakwai ce, da su Allah zai bige duniya. Da Allah ya tashi baiwa manzan Allah nasara, walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Mutum 300 ne da 13, ba da 14 ba ne, saboda da su aka samu nasara. Ita kanta nasarar, malaman Alkur'ani sun ce duk inda ka ga nasara da nunun ɗin nan da sadun ɗin nan da ra'un, babu inda take rabuwa da Allah. Duk inda ka ganta a cikin Ƙur'ani, to sai ta kawo ma sunan alif lallam haƙuri. Babu inda Allah zai magana da nasara bai gaya ma tasa bace. In yansurkumullahu, kaga in yansurkumullahu, nasrun min Allah wa yansuraka Allah. Duk inda zai kawo wannan sai ya haɗa ta da sunansa. To a filin Badar da alƙalaman bakwai Allah ya buge kafirai, kuma ba za su tashi ba. Sannan wannan bakwan, kafin koma kan waccan tara ta asararen Alƙur'ani, idan kai duba da kyau maganar Annabi Yusuf alaihi salam, sai kaga ya kama zanganniya bakwai koriya, zanganniya bakwai busasshiya, shanu bakwai kanjamammu, shanu bakwai ƙosassu, zai kama bakwai. Sai a gaya ma maganar sama bakwai, sai a gaya ma ƙasa bakwai, sai a gaya ma ra'asu, kan mutum da bakwai yake lissafi. Kan mutum da shi ake gane mutum shine ra'asu ko ra'is. Saboda ka ɗauki hoton kan mutum, fuskarsa, ɗauki wannan wane kenan. Amma da zai buɗe ma gadon bayansa ka ɗauka da kyamara, wala Allah ko babarsa ka nuna ka ce wannan waye, ba ta gane ba saboda hoton gadon baya ne. Amma kai sai ya kawo guda bakwai, saboda akwai idanuwa biyu, akwai kunnuwa biyu, akwai hanci ƙofa biyu, akwai baki. To amma cikon biyun ƙofar ɗan adam su ne dubura da farjin mutum. Farju yana ɗaukan muzakkari na namiji, yana ɗaukar na namiji. Farju ko mace ko namiji ana kiran wannan farju. To irin wannan bakwai ɗin ita kuma in ka shigo cikin gidan manzo Allah za ga ƴaƴansa da lamba bakwai suka zo. Ƴaƴan manzo Allah bakwai ne, ba zai tafi ya tafi tunda Allah ya ce inna Allaha wutrun yuhibbul wutra. To haka lamarin asrarin Allah yake da asrarin manzo Allah. Kuma ita lamba tara da again, duk lambar da ka bata gudunmawa sai ta nuna ma karamcin manzon Allah a tare da ita. Duk lambar da ka baiwa, saboda da ka tafi ka bata gudunmawa, sai ta kawo ta taimaki wannan lamba ɗin. Ma'ana ina nufi in ka tara tara da biyu, tara tara da biyu za ta baka 11. To ɗaya tara da ɗaya, tun da tsayayyun lambobi ne 11, ai lambobin ƙwaya biyu ne, in ka sake tare su sai ta dama waccan biyun da ka zo ka ba da gudunmawa a cikin tara, sai taran sai ta kauce, sai ta ban ma lambar. To halarin manzan Allah da ka zuba mata ajo kaɗan, shi sa shi bara yake cewa qalilu widadil abdi fika safa'u wa madhuka min dal qulubi shifa'u. Wala Allah wani ba zai ce bai gane to in ka tara tara da uku, in ka tara tara da uku za ta baka 13, 12. Da ka tara ɗaya da biyu za ta dawo wannan. To alayi halin dai wannan shi Alƙur'ani yana cikin irin wannan tadawuri. Shi yasa ko da za ga lamba 6 ne a cikin adadin ainihin shi Alƙur'ani, saboda izibi 60 ne, to malamai sai sun tabbatar maka sun kasa ma shi gida bakwai. Shi ake kira subu. Subu za ka ga sun kasa ma shi saboda saukar sati, saboda shi kwanakin satin daman guda bakwai ne. Farko Ahad, Allah kenan, Allah yake nuna ma Lahadi.
Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, wato yawmul ahadi, in kai mudafun da mudafun ilai za ta koma ma ranar Lahadi. To ita ranar Lahadi tana nuna ma ranar Allah tsantsa. To daga Lahadi sai wace rana? Sai Litinin, ranar manzon Allah. Saboda ya zo Litinin, saboda lissafi ne shi zai zo a rana ta biyu, saboda duk inda ka zagaya dole sai ka dawo da'irar manzon Allah. Isnan bi kenan, sai salasa uku, sai arba'a huɗu, sai khamsa biyar, sai juma'a yawmul aruba, rana ta shida ce, amma Laraba suna kiranta yawmul aruba. Saboda haka dai wannan musafa da aka yi ita ta shajja'ar da ni akan wannan sirri na Sayyidina Rasulullahi, kuma sirrin Allah ne. Za mu ɗan duba abin da aka nemi a tattauna saboda yanayi na lokaci. Annabi alaihi salatu wassalam, Alƙur'ani shine babbar mu'jizar manzon Allah. Ba wani littafi da ya gaya ma manzon Allah sai Alƙur'ani. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa: salli alaman Umaru lam yadarihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madahul lahu min al-ali. Kafin zo na akwai wani abu da tuna a tara. Yanzu kaga dan adam ya shiga ciki, ana haihuwa dan wata 7, saboda lamba ce ba ta kare ba kuma ya rayu. Da hankali ne zai yi aiki, da ba lissafi na Allah ba, tun da ɗan wata 7 ya rayu, to ai kamata ya ɗan wata 8 ma ya fi rayuwa fiye da ɗan wata 7. Ah, to aka haifi ɗan wata 7 ma halittarsa ta cika ya rayu, to ɗan wata 8 ba ai kaga ya girma ɗan wata 7, to mutuwa yake. Kaga ba hankali, an saba hankali ana alƙalami ne na Allah. In dai ɗan wata 7 ya rayu, ina fata fahimce ni, in dai ɗan wata 7 ya rayu, to ɗan wata 8 ya girma ɗan wata 7. To me yasa yake mutuwa? Alƙalamin ne ya karye, saboda inna Allah wutrun yuhibbul wutra. Sai ya tsallaka wannan tara, sai a haifo shi ɗan wata 9 kenan, saboda sirri na Allah. To ina magana akan sira ta manzan Allah. Alƙur'ani shi ya bayyana manzan Allah. Duk inda aka zagaya ko akwai hadisai da suka goya Ƙur'ani baya, amma Alƙur'ani kamar yadda Maulana Shehul Islam yake cewa: salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madhul lahu min al-ali. Salli ala man Umaru lam yadrihi. Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar bai san shi ba. Shi manzon Allah har ya bar duniya Sayyidina Umar bai san shi ba, kai Sayyidina Abubakar bai san shi ba, kai Sayyida Aisha matarsa ko Sayyida Khadija bata san shi ba. Gaba ɗayan halitta bai san manzon Allah ba. Muhammadu lam ya'rifuhu ghayru ilahihi yabiqu jami'ul kauni an amli kaunihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi. Annabi Muhammad ba wanda ya sani sai Allah. Shi sa Uwaisul Qarani da ya gamu da Sayyidina Umaru, sai Uwaisul Qarani yana cewa: antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu. Wallahi ku ba ku san Annabi Muhammadu ba sai inuwa. Sayyidina Umar yake cewa hanni har Sayyidina Abubakar ya ce walau bin Abi Quhafa, wallahi bai san manzo Allah ba. Siwa zilli khairul khaliq, siwa zillihi, sai inuwa. Shi sa Jol Islam ya gaya ma a can: wa mari'a min khairil anami Muhammadin. Wallahi ba a ga Annabi Muhammadu ba siwa zillihi, sai inuwar manzan Allah aka gani, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To saboda haka Alqur'ani shi ya bayyana haƙiƙanin manzan Allah. A shekarar haihuwar manzan Allah, saura kwana 52 a haifi manzan Allah, nan ma gidan bakwai ne. Saura kwana 52, akwai wasu Larabawa na Banu Kinana sun yi tafiya, sun je ƙasar wato Habasha. Wannan gagarumin sarki Najashi, wanda ya babban mulki, ya zama daga cikin su ba na wannan zamani. Su Larabawan Banu Kinana suna zuwa sai suka ga wani ɗaki, exactly ɗakin Ka'aba.
Shi ko ɗakin Ka'aba, Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, ko Bakkata ko Makkatu sunanta ne. Su Larabawa suna da wannan, in ka ce Bakkatu kamar yadda Qur'ani ya kawo, Bakka ɗin sunan Makka ne, Makkatu ma sunan Makka ne. Kamar Bahaushe ne dan zai ce hawainiya ko mahauniya, ka dai gane, amma akwai canji. Eh, ko canji ko sanji ya gane, ko bincike ko bincike. In Bahaushe bincike bincike, kaga wani tabdili aka samu, amma Bahaushe ya gane wannan. To saboda haka Bakka ɗin nan, a nan Allah ya aje inda zai tanaji zuwan manzan Allah. Sai Annabi Ibrahim ya ta addu'a, ya ta addu'a, wa ba'athihim rasulan minhum. Haka dai yusabbihu lillahi fis samawati wa fil ardi, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Saboda haka wannan aiki dai shi kaɗai ne a duniya. Larabawan Kinana sai ga wani ɗaki da Najashi yayi, ya ce a daina zuwa aikin hajji na jahiliya. Daman Allah ya yi alkawari ga wannan ɗaki. Ko a jahiliya, idan Larabawan jahiliya sun yi takanar Kano sun zo sun zagaye wannan ɗaki, tsirara ma suke zagaye ɗakin, ba riga, ba wando, ba sutura, uwa tumbur, uba tumbur, ɗa tumbur, uba tumbur, ‘ya'ya tumbur, za a zo a zagaya, kuma su yanyanka ababen yankawa, su shashafa jini, su shashafa Hajar al-Aswad da manzo Allah yake cewa Hajar al-Aswad ɗin nan dutse ne daga aljanna, ba dan dauda jahiliya ta ne da shi baki ba, al-Hajar al-Aswad. Sai su koma su kuma buƙata ta biya. To wannan abin ya sa wa sarkin Habasha wato damuwa da bakin ciki, tunda wancan yankan jini da suke, Allah ya faɗa cikin suratul Hajj, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Allah ya faɗi wannan. Saboda haka wancan sarki ya ɗaki yake so ya sarrafa da mutane su daina zuwa garin Makka. To saboda haka da Larabawa sai ga wannan ɗaki suka tambaya da suka je fatauci. Hatta fataucin da Larabawa suke, Alƙur'ani sai da ya gaya mana. In mun zo wato suratul Shita'i ɗin nan, magana take akan Qurayshawa da yanayin rayuwarsu, da yanayin tafiyarsu, da yanayin neman kuɗinsu. Amma muna magana akan ɗaki a yanzu. Sai waɗannan Larabawa na Banu Kinana suka ga ai duk duniya ba wani ɗaki in ba wani ɗakin garinmu ba, ai ba za ta sabu ba. Sai suka shiga cikin wannan ɗaki, sai suka yi kashi. Da suka yi kashi, suka damalmale kashin a ciki. Wasu malaman tarihi sun ce a bayan sun yi kashin ma, akwai inda suka tsaya suka yi harkokin girke-girken su da wuta, sai ta ƙone wannan ɗaki na sarkin Habasha. To wannan ya ɓata masa rai, kashin da aka yi masa aka shafa, gashi ne ƙarfi kamar ki kirawo Amerika a yanzu, ko irin su ba G7 ɗin nan masu ƙarfi, irin su Ingila da France da sauransu. Sai ya ga cewa to shi abin da zai yi, tunda an ruguje masa, an ainihin an yi masa ba haya a cikin wannan ɗaki nasa, saboda haka shi yanzu babban abin da zai yi, yayyo hawa da ainihin giwaye ya zo ya ruguje ɗakin Allah. Saboda haka yayyo hawa ya shigo ɓangaren Jaziratul Arab, ya duk Laraba da suka tunkare shi sai ya mutsuke su, sai ya ragargaje, saboda mutum ne mai ƙarfi na mayaka. Har ya zo zai shigo Makka, sai game da kakan manzan Allah, shine Abdulmutallib, wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi, Abdulmutallib dan Hashim, Hashimu dan Abdulmanaf. To saboda haka da ya samu Abdulmutallib a lokacin, dukiyar Larabawa ta raƙuma tana gurin Abdulmutallib, shi yake kulawa da waɗannan raƙuma guda 200 na amana na Larabawa da suka baiwa Abdulmutallib. Saboda haka sai ya sa aka ƙwace raƙuman Abdulmutallib, shi Abraha, aka kore su. Abdulmutallib sai ya ga ba zai iya haƙura ba, sai ya tafi sansanin da Abraha ya ajiye. Abraha ya zauna akan karaga ya harɗe, ana masa fadanci. Da ya hango manzan Allah, da ya hango kakan manzan Allah, sai kwarjinin hasken manzan Allah da ya biyo ta jikin Abdulmutallib, wato ta tsawwar fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karman muqaddasa.
Wa ja'a bi amri llahi yad'u mubashiran nadhiran shakuran zakiran muqaddisa. Ko lam tazal fi zama'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. Ala ayi halin dai, saboda lokaci na kallon sa, saura 'yan mintoci guda kaman 11 a yanzu insha Allah. Hasken manzo Allah ya biyo ta jikin Abdul Muttalib, kwarjini sai ya kama Abraha, ya ga ya sauke kakan annabi akan karaga ko a sa a shimfiɗa su zauna a ƙasa. Kwarjini ya kama shi, sai ya sa aka shimfiɗa girma, aka sauƙi kakan manzan Allah, suka yi gaba da gaba, suka yi gemu ya kalli gemu, kamar yadda Hausa suke cewa. Sai Abraha yake cewa da kakan manzan Allah Abdul Muttalib, "Dattijo, me ya kawo ka?" Ya ce, "Ni ne jagoran wannan gari Makka, kuma duk amanonin Larabawan garin nan na raƙuma suna hannuna, kuma ni ba zan iya yadda a ƙwace musu dukiyarsu ba." Sai Abraha yake cewa, "Kai, amma ka bani mamaki dattijo, yaya mu zo za mu ruguje ɗakin garinku, ɗakin da kuke alfahari da shi, amma ba ta ɗaki kake ba, ta wani abu kake, raƙumi?" Abdulmutallib ya ce, "Eh, abin da yasa nake kishin raƙuman nan, raƙuman nan ni a kansu nauyi, a kaina nauyinsu yake, amma shi ɗaki." Sai Abdulmutallib yake cewa, "Inna lil baiti rabban yahmihi, shi wannan ɗakin yana da ubangijin da zai kare shi." Wato suratu ce ta za ta gaya mana fal ya abudu rabba hazal baiti, in inda za mu zo wannan, amma wala Allah ba za a zo ba. Alayi halin, sai ya ce, "Amma raƙuma kam nawa ne." Sai Abraha ya ce, "Kai, ku haɗa masa raƙumansa ya tafi." Har Abdulmutallib zai bar wannan guri, sai shi Abraha ya ce, "Dattijo, bari in gaya maka, duk wanda ya shiga gida ya kulle gidansa, to ba za mu kula shi ba. Duk wanda ya tafi kan dutse ya ƙyale mu, ba za mu taɓa shi ba, don mun zo za mu ruguje wannan ɗakin ne. Amma duk wanda ya tinkare mu gaba da gaba, to kwanansa ya ƙare." Haka Abdulmutallib ya zo ya hela, Larabawa suka tattara a gare shi, ya ce su je su zagaye ɗakin Allah, su yi ban kwana, su yi wada'i, su bari su koma can kan duwatsu, wanda zai shiga gida ya kulle zai kulle. Sun yi wannan, suka ce, "Allah, ga ɗakin ka nan." Abraha yana zuwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo tsuntsaye daga wutar jahannama, wanda sababu nuzulu suratul fili kenan. A shekarar da za a haifi manzon Allah, Allah ya nuna duniya wannan. A shekarar Allah ya nuna duniya juyin juya hali, juyin ƙarfin mulki na Allah, wanda sunan annabi yana cikin littattafan annabawan farko, a cikin Attaura, Injila, duka. Haka ji Allah yana Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar as-sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili. Kaga mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in, shine point din da nake son kawo. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin littattafan kadimai. To kuma a shekarar da za a haife shi, saura kwana 52 a haife shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kariya ga garin manzan Allah, garin da za a haifi manzan Allah. Allah ya turo tsuntsaye daga sama. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan nassi, sababu nuzul hadhihi sura, qadiyar Abraha masu rugujewa ma'abota giwaye, wanda gaba ɗayan technology kuma yanzu da ake fama da shi, a dai wannan suran ne duniya ba taɓa sanin akwai sojoji da ake harbi da su daga sama ba sai a shekarar. Kaga dai yanzu abin da yake afkuwa a Gaza tsakanin Isra'ila da Palestine, magana ce ta kana da kayan makamai, kana da kayan fada. Duk ƙasar da ta tanaji tsairan ababila na zamaninta, su ne jiragai masu matuƙi ko marasa matuƙi ko samfurin sikat, duk yanda dai kai tanadi, suna ikitibasi ne da shekarar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil.
A wannan sura mai ayoyin da ba su kai shida ba, aya 5 ce ko aya 6, Allah ya gama magana kuma ya gagari halitta, har yanzu su kawo irin wannan technology na Allah ba, sai dai su dan kwaikwaya. Hatta a siyakin kalmomin da Allah ya kare da lamun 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 lamun, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Wato lamun lamun lamun, Qur'anin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Duk da yake da aka kwankwashi Larabawan su kawo irin wannan tasji'i da wannan ziri da balagar su da ilimin mantikin su da badi'i, ba su iya kawo ba. Duk da Musailama ya dan tabuka, annabin nan na ƙarya, wato annabin nan na Bani Yamama, wanda ya ce shi ma annabi ne. Ka san ita gaskiya da ta zo sai an samu masu ɗan kwaikwayo su kawo na buge na fake. Ya ce ya iya Qur'ani, suka ce to ai ga Muhammad an saukan masa alam tara kaifa zuwa ƙarshe, ce shi ma an saukan masa cikin dare jiya. Yana da sahabbai na ƙarya na coge. Sai ya ce, aka ce yaya aya? Ya ce shi ma je da dare ai Jibril ya zo gurin sa. Aka ce karanta, ya ce alfil malfil wa ma adraka malfil wa lahu dhanabun qasir wa lahu qurdumun tawil inna zalika min khalqati rabbina laqalil. Kace ƙarya ne wannan, bai daidai da Alqur'ani ba, bai daidai da Alqur'ani ba. To idan ka duba wannan sura, tana nuna maka irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana ƙarfin shekarar zuwan manzan Allah duniya, saura kwana 52, wanda idan ka duba irin abin da Allah ya yi, Bahaushe yana da wata kalma da yake cewa kallo ya koma sama, kallo ya koma sama tun da shaho ya ɗau giwa. Ba wani shaho da ya taɓa ɗaukan giwa a ido, amma a shekarar da aka yi manzan Allah kallo ya koma sama tun da tsuntsu ya kasgiwa. Tsuntsu ya kasgiwa. Shi Abraha ya hau wata ainihin babban giwa ana kiranta Mahamur. Wato idan an tinkari ɗakin Allah da ita sai ta kwanta, amma da an juya ta tafi wajen garo sai ta fita a guje. Ita ta gano abin da ba su gano ba. Amma Bahaushe yana cewa idan da rabon a sha duka bari ba ta maganin komai. Allah ya sako musu waɗannan jiragai tsayir. Shi sa hatta Balarabe a jirgin sama ɗa'ira ake sha da shi, ɗa'ira sunan jirgin sama kenan da ɗa'ira. Wannan ɗa'iran dai a shekarar haihuwar manzon Allah duniya ta taɓa jin labarin wannan tsuntsaye, wa arsala alaihim ɗairan ababil. Me waɗannan ɗairan ababil suka yi? Tarmihim, suna jifansu, bi hijaratin, da duwatsu tsakon kwane ne. Kowane tsuntsu da list ɗin wanda zai harba. Tsuntsu dutse ɗaya a tsakuwa, ɗaya a baki, tsakuwa ɗaya ɗaya a ƙawahuwa. Da list suka yi raga-raga da su. Ɗaya ne ya sha. Shi sarkin an ce yana tafiya, shi ma kafin ya koma garinsu ya zagonye ya faɗi. To a shekarar da aka haifi manzon Allah kenan, ita ce ake kira amal fil. Karatun gurin maulidi kenan, shekarar da aka yi manzon Allah amal fil. To suratul fil take bayani akan wannan. Sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi, shi kuma annabi Muhammad babu sunan da ya fi so ka kira shi Muhammadu Abdullahi. Wa innahu lamma qama Abdullahi. Subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala abdihi. Haka dai. To Abdullahi sunan mahaifin manzon Allah. Kai, wannan bai sheka ishara ba tun a lokacin Silata da Uzza da Hubalu da Manata, amma shi mahaifin annabi Allah ya zaɓi sunansa. Qad iktira min kullil awalimi asluhu kama tira waqtiran li zaka fi aluhu. An zaɓi sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi, kuma babu sunan da ya fi wannan. Aka tantance, aka rere, aka ce sunan mahaifiyarsa Aminatun, mun yadda da ita, in ji Allah, sunanta Amina, wato amintacciya. Lokaci na yayi, saura minti 2 kacal. Ƙwarai da gaske za mu tsaya a nan, sai wani lokaci mun zo za mu dora daga haihuwar annabi, mu ji da yadda ya zo, da yadda aka rene shi, da yaya aka yi, gwargwadon abin da muka fahimta a matsayin mu na almajirai ƙananu ƙananu wanda ba fahimci komai ba. Bari dai makarantar maulidi tana tunatar da mu tarihin manzon Allah zalla ne.
Da karamcin manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wannan unguwa ta Tudun Murtala, Allah ya kara mata albarka. Wannan gida na babanmu, kamar yadda mai gabatarwa Malam Magaji ce, gidanmu ne, gidanmu ne, kullum ina faɗa gidanmu ne. Mahaifina Malam na Ungogo, in ya zo Tudun Wada ba shi da aminai sai Alhaji Haya mai mai, sai Malam Mudi mai Dala'ilu Liman, sai Alarama Malam Hamisu, Allah ya masa rahama. Shekara ɗaya suka je aikin hajji a wajen 1970 an wani abu kaɗan, amma gaya mun aka yi kuce na san lokacin a kware da gaske. Saboda haka jirgi ɗaya suka je, ɗaki ɗaya suka je aikin hajji lokacin da suka yi aikin hajji na farko da shi da mahaifina. Ka gani nan gidanmu ne, ni mai saukan baki ne. Saboda haka wadin Allah ya raya mu muna gari da lafiya sai a dora, in tarihin ake da muradi sai a dora, kuma Faidal Ahmadu ne sai a dora, duk abin da kuke so gurgurdan abin da muka fahimta sai mu je gwalgwala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.